Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. To gaskiya wato idan da na san yadda zan sa kowane musulmi ya ji wannan bidiyo, wallahi da na yi. Kuma in roƙe su da su kawo hujja wadda ta saba ma abin da Dr. Abdulkadir Abdulkarim Zaidani ya ce a wannan bayani nashi na kan azzalumi, akan wato muƙarana da kuma shaida. Ya ce min iqabar zalim taslitar zalim alaihi, wato daga cikin tauhidi iradar Allah subhanahu wa ta'ala, ba iradar manzon Allah sallallahu alaihi, ba shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, shine taslitar zalim alaihi. Tasli min aqabul azzalim, taslit azzalim alaihi. Azzalim shi wannan wanda aka sani, sai aka ce kuma zalim, babu alifin da lamun, kun san akwai bambanci. Ya ce daga min sunnatin lahi ta'ala la tabdila wa la tahwila. Sunna la tabdila wa la tahwila iradatul kauniyya ce. Fi zulm wa zalimina. So a haka kenan mu ne muka fara, wato talakawa su ne suke fara jawo tasliɗin zalim alaihim, ko kuma duk wani sai ya taimaka ake samun shugabancin azzalumai. In bai taimaka ba za a samu ba. Wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Annar ra'iyatul zalima, ita shugabanci kula kiwo, azzalima ta ta'un qat'iyya intihai gaya, ai allati tudalimu ifradaha, wadda take zaluncin ɗaya daga cikinsu, ifradaha ita kanta. Kaga kenan na zalunci kaina don saboda na ƙi neman ilimi, na nemi ilimi na sa son rai. To shine hau rikicinmu. Idan ka ce kana da ilimi ka sa son rai, kai jahili ne, kuma ka hima jahili ma, ba da za Allah gafarta maka. Hawa duk ku karanta littafi, ba jahilci ne ba shi ne ke kawo wahala da ƙasƙanci da fatara a duniya. A'a, son rai. Kowa zalimi ne, an ce ka tashi ka nemi ilimi. Kuma tun lokacin da baka da zunubi ka tashi ka nemi ilimin sallah don saboda abin ya zauna. Dama shi mai zunubi ai jahili ne, ba ilimi bai zama a kai a jikinsa. Shi yasa aka ce tun daga shekara 7 manzon Allah ce ka tashi ka nemi ilimi, baka da zunubi, duk abin da ka karanta za ka fahimce shi. To ku ko irin wannan ba a gaya muku. Ina amfani kenan malanta? To wallahi malantar na ga tsoho ba da yara ba, ba san komai ba. Su koma makaranta su yi karatu kuma su jira. Kun taba ji an ce an baku bayanin cewa abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tun daga shekara 7 dan saboda dan shekara 7 bai da zunubi? To amma an ce duk mai zunubi in ya karatu ba zai fahimta ba. Ba ku yadda ba. Mai malaman naku suke yi? Fi ma bainahum, abin da ke tsakaninmu da mu da ku. Kun yi cuta, toge, Komi banza je da ake sai da tumatir. A sa masu kyau sama, ƙasa rubabbu. Komi namu cuta ne. To ya za a ce ba za mu samu Boko Haram ba? Akan takadirin Allah subhanahu wa ta'ala, alkawarinsa. Yuwalla alaiha, a kanta ita mace, alaihi. Alaihi, namiji kenan. Hakim, shugaba, al-zalim, shugaba hakim zalim. Ko ba haka abu yake ba? Kaga ke idan ka bi su kenan, shin wasu Bani Isra'ila da aka ba su Fir'auna shugaba, me suka yi? Kusan tarihin, kusan dalilin da ya sa Bani Isra'ila suka zo Masar, na tambayi Bani Isra'ila, suka ce wallahi rashin godiya ce. Suka ce suna Palestine nasu, suna jin daɗinsu, sai aka ce masu wai akwai wurin noma a Egypt, sai suka baro can wuri suka dawo don saboda neman duniya. Wallahi neman duniya ku batta. Me yasa Annabi Lutu ya sha wahala? Ku je ku karanta Attaura. Duk mai neman duniya wallahi bai kwanciya hankali. Ban ce ba a kan rayuwa ba, a'a, mai neman duniya da zalunci wallahi bai da kwanciyar hankali. Yuwalla alaiha Hakim zalim fa yakuna taslatahu alaihim, ya zama shugabancinsu a kansu, minal iqaba, akan uquba ne, hushin Allah da mai azabarsa, lahum a kansu, ala zulmuhum, akan su ne suke jawo wannan abin. Shin mi mawaƙin garinmu Katsina ya ce, menene kasuwa mutane ko ko tarin runhuna? To wane ne la wala tulqu bi aydikum ila tahaluk? Kada ku je sa kanku a cikin wahala, kuke zuwa kuna dangwale. Yanzu ku ba ku san wanda yake ya kamata ba, ya cancanta a cikin ku ya zama shugaba. Ba ku san waɗanda suka san addinin musuluncin nan ba, ba ku sani ba. To la duk ku jahilai ne, ba ku da imani. Ala zulmihim, akan abin da suka yi na zalunci. Ina tsammani wanda ya fita ya je ya nemo Abubakar Siddiq, ko sunan shi Umar, ni na manta sunan shi, amma akwai sunan nashi, ina diba littafi na zan gani. Ai bai san cewa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ke cikin zuciyar shi shine ba shakka sai Sayyidina Abubakar ya yi sallan nan. Shin da ya ga Umar ibn Khattab ya yi kuskure da ya ce, "Zo, ba mu ga Abubakar ba, ka zo ka mana sallah," ya yi kuskure? Ya yi kuskure? Wa ya kamata ya sallah in ba Abubakar? Sai Umar ibn Khattab. Kaga kenan bai yi kuskure ba. Amma ba a canza maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komin iliminka, komin biyayyarka, ba a canza manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarninsa. Ba wanda ya isa, amma sai ku, sai malamanku. Ni ba ni ji, kamar da na ce gaskiya fi sabilillahi, duk ɗan boko shugaban ƙanina ne. Kuma wallahi komin digiri nasa, wallahi ba zai burge ni ba. Mu mun yi karatun boko lokacin da kina da daraja. Akwai daraja kuma akwai ilimi, akwai amfani da kwakwalwa. Ba na yanzu ba 'yan kwamfuta, 'yan paste, copy and paste. So ina jin tausan ku 'yan boko shugabanni don saboda abin da ke gaban ku, amma ni ba ni ganin laifin ku. Malaman nan wanda suka wulakanta ni, suka ce ni ɗan boko ne, ban san addini ba. To haka suke. Na san halayen malamanmu. Suna ganin wulakancin ɗan boko. Ba ku da daraja wajen malamai, ƙarya suke maku, wallahi ba ku da daraja.
Wajensu. San ku ba ku san addinin Musulunci ba, ku iya Larabci ba. Ku san yadda za ku yi da su. 'Yan boko wanda suke shugabanci, wallahi ba su ganin darajar ku. Kuma ku kuka wulakanta kanku. Ni tun ina Barewa College, idan da malamai guda biyu suna da rai, Alhaji Baba Ahmed, Justice Bashiru Sambo, wallahi da zan ce su gaya muku gaskiya in suna iya tunawa. Shin yaushe ne Alhaji Baba Ahmed ke cewa in yi sallah, in yi limanci a Barewa College? Yaushe ne Justice Bashiru Sambo yake cewa in yi limanci a Barewa College? Tun ina yaro Allah ya bani wannan daraja. Tun ina yaro, ban sani ba yanzu babu 'yan Malam Smith, ban yi tsammani ba 'yan Clifford da 'yan Mott da 'yan Lugard za su iya wannan tunani. Don saboda kullum in Baba Ahmed zai tafi, ba shi da lectures in the wajen lokacin sallah azahar, ko kuma ya gama yana so ya tafi gida, zai ce in sallar la'asar limanci. To haka kenan, ashe bai zalunci kowa ba da shi da Justice Bashiru Sambo. Kun gane abin da nake nufi ko? To wannan abu jahilai ne, malamanmu ne suka jawo mana wannan abu, don saboda sun ce ni ɗan boko ne, ban san addinin Musulunci ba. Amma lokacin nan wallahi ba su yi ni sanin tauhidi ba da tarihi. Ba su yi ni sanin tauhidi, don saboda babu littafin da za ka samu akan tauhidi ko tafsirin Ƙur'ani, Abdul A'la Maududi, da tarihi wanda muke karanta. To, wato wahala ta na iya Larabcin. So waɗansu littafai ina karanta su da Larabci, amma dai ni ba ruwana da karanta sharhin tauhidi, sharhin abin da, ba tauhidi ba, ba ruwa da karanta sharhin hadisai na ibada, wallahi ba ni karanta su. Na yi imani cewa abin da malaman nan suke mana wajen sallah da ganin gara ma dai azumi da kuga ai me yasa ba ni bin wajen azumi shekara 35? Na karanta a cikin littafin boko, Professor Ilyas ya ce ga yadda ake ganin wata. 1990 na sai littafin na a Ingila, na karanta, wala tun 1990 ba ni bin ku ganin wata. To amma da yake babu littafin da zai iya fassara sunna a cikin Turanci, to sai muka zauna muna rayuwa a cikin jahilci. To amma daga 1992, daga 1990 na fara karatun Larabci na sunna, sai na gane cewa ashe ƙarya ake, sallar nan ma da ake, wallahi ba haka aka ce a yi ta ba. Wallahi tallahi ba haka aka. Kuma ina ƙarya nake, a je a karanta mana. Ka ni ne kaɗai ɗan boko? Ni ne kaɗai ɗan boko wanda iya Larabci? Ina sauran suke? Sai kurin burga? Suna burge ku. Amma me suke aikata? Wallahi ba su iya sallah ba. To, wannan uquba taslatahu alaihim min al-iqaba lahum ala zulmihim. Kama qala ta'ala, wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan bima kanu yaksibuna. Kasaba sayyi'atin. Bala man kasaba sayyi'atin wa ahatat bihi khati'atuhu. Kasaba sayyi'atin wa ahatat, aikin ku kenan cuta, ƙarya, taimakon zalimai, wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai akwai hadisi wanda yake wai mai rauni. Bima kanu yaksibu, don saboda abin da suka aikata. Bala man kasaba sayyi'atin wa ahatat biha ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Walladhina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. To wallahi mu dawo. Walladhina amanu wa amilus salihat, wallahi sai kun zaɓi shugaba akan wannan hushi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai suka ji tsoro kuma suka yi koyi da shi. Sannan kuma suka ce, shin wai wanda ya mana shugabanci gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me yasa ba zai mana ba a wannan lokaci? To ba ku da wani wanda yake wannan matsayi, don saboda duk wani malami ɗan bid'a ne. Wa ja'a fi tafsiriha tasallata ba'd.
Zalima ala ba'din fa yahlakahu wa yadhilluhu. Talakawa, abin da kuke na ku ji Allah, ku ji irin abin da ake maku. A zo ku yi layi tun da sahi muna ganin ku. Kuna zaune wai ƙofar gida, zahin rana da komai, za a zo a ba ku me abin da ya kashe ci ɗaya. Ya kashe ci ɗaya. Tiya guda ta shinkafa, ɗan cokalin gishiri, ɗan magi. Wannan shine kuke so? Kun manta abin da ya faru lokacin Umar ibn Abdul Aziz. Allah kyauta Allah suka ce ba san kyauta Allah, Allah ɗauki abin ka ba musu. Ko ba gaskiya ne ba, zakka ta hito duk ba wanda kowa ne sai ce alhamdulillah, shine ba ku so. Wa hadhihi tahdidi lil zalim in lam yamtana'a min zulmihi sallallahu alaihi zaliman akhara. Wannan shine babban abin da ya kamata jahilan malaman ku su gaya muku. Ba su ce ba wani addu'a, duk suna ce addu'a har abada Allah ba zai anshi addu'a, su ma azzalumai ne. Su wane ne ya kamata? Al'alim fin nasi, al'ulama warathatul anbiya, an karyata manzon Allah, ba daraja malamai. Wa yadkhulu fil ayati jami'u man yadhlimu nafsahu aw yadhlimu ra'iyatin aw al-tajir yadhlimu an-nasu fi tijaratihi. Duk abin da ake fara ake yi kenan. Kowa azzalimi ne. Kowa azzalimi ne. Wa qala Imam Razi fi tafsir hadhihi al-ayat, al-ayat tadullu ala anna ra'iyati mata kanu zalimina, duk yadda take, ko sarkin gyartai ne bai maka ɗinki yadda ya kamata, to fallahu ta'ala yaslada alaihim zaliman mithlahu. Wannan ita sunna ta manzon Allah sallallahu, sunna Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in arada wa an yatahallasu min dhalika al-amir zalim falyatrakuwa zulm, ya bar zalunci. To ku ne za ku fara bari musallai, ku bar cewa su shugabanninku 'yan boko, president da gwamnoni da kowa azzalumai ne. Ƙarya ake, ku ne azzalumai. Ba ku sani ba a Kaduna na hito ina neman shugaban ƙasa kuka ce wani abu. Ina taɓa su cuta? Ina taɓa cuta? Ina da aboki General, Allah ji kanshi, na ce, "Dokta, da ka yi cuta lokacin da ka fito kana neman shugaban ƙasa, wallahi ba za ka iya fitowa ba. Ba za ka iya fitowa kana yawo Kaduna ba, da an zazzage ka." Allah ji ƙanshin Janar Karmashi. Wa qala Alusi, babban malami na, fi tafsiri hadhihi al-aya, wa qad istadalla bi ayati ala anna ar-ra'iyya idha kanu zalimina fa inna Allah ta'ala yaslata alaihim zalima mithlahum. Wa fil hadith, kama takunu yuwalla alaikum. To, ƴan uwana musulmi, kun ji abin da malamanku ba su iya gaya maku. To gashi tauhidi ne, wannan tauhidi ne. Kama takunu yuwalla alaikum, ba ruwan Tinubu. Kuma shi kuma Tinubu ya hana, duk APC su hana cewa Allah ya kawo wani wanda zai gyara su. To wallahi suna nema kenan a gama da su, a halaka su. Tunda idan ka bi tauhidi, za ka cewa duk lokacin da Allah zai canza zalumai, to mala'iku yake aikowa. Mala'iku yake aikowa. Shugaba bai faɗa ba, an ba shi ita hukuncin Allah ba a tsaida shi akan zub da jini. Wannan ya kamata ba ku da wannan tarihi, ni kuma ina da shi wallahi. Ba a zub da jini akan a kafa halifanci. In an yi wani abu, to mala'iku ne ke gyara hanya. To APC, ku bar cewa malamai su riƙa maku addu'a Allah ya canza muku zuciya, har abada ba zai canza muku ba. Kuma in kun ce ƙarya nake, to na yi ƙarya akan tauhidi, iradatul kauniya dini. Shikenan, su zo su gyara ni malaman naku. Assalamu alaikum.